Gwamna ne na musulmi yana shan giya, kuma shine liman. A lokacin ba a raba shugabancin addini da shugabancin rayuwa ba. Zai kwana yana shan giyarsa, kuma da asuba ya taho sallah. Wata rana ya zo sallah, Abdullahi dan Mas'ud yana sahun gaba. Kaga sahabin Annabi ne, amma da ya tashi sai ya sallah asuba raka'a huɗu. Ana ta subhanallahi subhanallahi sai da ya kai ta huɗu. Kuma da ya idar ya juyo ya kalli sahabbai ya ce, "To ko mu ƙara muku ne?" Ibn Mas'ud ya ce, "Ranka ya daɗe, ta isa haka." Ibn Mas'ud bai fito ya gyara shugabanninku ba tsinuwa ba. Tsinuwa ba ta taɓa gyara, ba ta taɓa gyara. Mun sha faɗa, da yawa daga cikin malamai magabata suna faɗa, inda Allah zai ba su damar su yi addu'a ɗaya tak ya karɓa, suka ce shugabanni za mu yi wa addu'a, dan in suka gyaru sai mu ma mu gyaru. Abinda wannan yake nunawa, in ka tsine musu suka lalace, to lalatar ina za ta komo? Kanka. Malam Abubakar Gumi sau da dama yana buga wannan misali, ya ce misalin mai zagin shugabanni kamar misalin mutumin da zai yi tafiya ne, ya je tasha, ya shiga mota, ya ba da kuɗinsa, kwandasta ya ɗaure, direba ya hau mota, suka kama tafiya. Direba yana tafiya a 100, shi kuma sai yake addu'ar Allah ya sa direban ya makance. Ya ce to wannan shine misalin mai yawan shugabansa mummuna addu'a. Ya ce a hankalce idan direba ya makance, kai za ka zauna lafiya? To in shugabanka ya lalace, baka da zaman lafiya ko kaɗan. To da ka mu kula da wannan. Ba muna faɗar wannan ba ne dan mun fi son su, a'a, dan haka addinin mu yayi umarni. Ko muna son su ko ba ma son su, haka Allah ya ce, haka Annabi ya ce, mu yi musu addu'ar alheri. Ba mu da yadda muka iya da su. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin At-Tarikhul Kabir, an yi wani shugaba a zamanin sahabbai, bayan zamani ya fara tafiya. Shugaba ne, gwamna ne, ana ce da shi Mukhtarul Ansi in ban manta ba. Yana shan giya. Gwamna ne na musulmi yana shan giya, kuma shine liman. A lokacin ba a raba shugabancin addini da shugabancin rayuwa ba. Zai kwana yana shan giyarsa, kuma da asuba ya taho sallah. Wata rana ya zo sallah, Abdullahi dan Mas'ud yana sahun gaba. Kaga sahabin Annabi ne, amma da ya tashi sai ya sallah asuba raka'a huɗu. Ana ta subhanallahi subhanallahi sai da ya kai ta huɗu. Kuma da ya idar ya juyo ya kalli sahabbai ya ce, "To ko mu ƙara muku ne?" Ibn Mas'ud ya ce, "Ranka ya daɗe, ta isa haka." Ibn Mas'ud bai fito ya ce ayi zanga zanga a tashi hankali ba. Lokacin shugabanni sun fara yin abin da suka ga dama. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Anas dan Malik ana ce musu, "Me yasa ba za ku gaya musu gaskiya ba? Me yasa ba za ku yi musu wa'azi ba?" Anas zai ce, "Idan za mu yi musu wa'azi sai mun zo mun gaya muku? Allah ya gani muna gaya musu su ji tsoron Allah, amma ba za mu buɗe ƙofar lalacewar al'ummar Annabi ba, wanda Annabi ya hana. Idan muka fare musu zanga-zanga kuka gani, to shikenan al'amari ya lalace, al'amari ya lalace." Saboda tasirin malamai da irin yadda Allah ya sa al'umma take musu biyayya, idan suka bi hanya ko ta barna ce, mutane bin su suke yi. Shi yasa lokacin da ake ta magana zanga-zanga, aka samu wasu daga cikin malamai, Allah ya yafe musu, suka fito suna ta zuga mutane. Abin ya ba mu mamaki. Duk waɗannan hadisan da yawa sun san su, amma ya aka yi haka? Saboda wani lokaci wani mutane sukan masa kwarjini. Yana daga cikin abin da yake ɗaukar mai wa'azi, in ba Allah ne ya riƙe masa imaninsa ba, yawan mabiya, son abin da mutane suke so. A'a, ita gaskiya daban, mutane daban. Mutane su ne suke bin gaskiya, ba ita ce take bin su ba. Shine Allah ya ce, "Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin." In gaskiya za ta bi mutane, to sama da ƙasa rushewa za ta yi. Amma su mutane ne in suka bi gaskiya sai a zauna lafiya. To da haka duk lokacin da malami zai yi fatawa, kar ya kalli yawan waɗanda suke gabaninsa, kar ya kalli yawan follower, kar ya kalli yawan masu comment, da wanda zai yi yabo da wanda zai yi zagi, kar ya ɗaɗa ka da ƙasa. Ɗan adam ne, zaka ji daɗin yabo, amma kada yaban ya sa ka sauka daga layi. Zaka ji ba daɗi in an yi kushe, amma kada kushen nan ya rage maka komai. Imam Malik ɗan Anas wata rana ya kira almajiransa Abdullahi ɗan Wahab, ya ce, "Gaya mun me mutane suke faɗa a gari." Lokacin babu social media bare Maliku ya rinka ganin karatunsa, ya rinka ganin comment. Amma ya tambayi almajiransa Abdullahi bin Wahab, ya ce, "Me mutane suke faɗa a gari ne game da mu?" Ya ce, "Gaskiya wasu suna yabo, suna zagi." Ya ce, "To haka duniya take, tunda Allah ya yi ta, kuma ba za ta daina ba, za ta canja ba. Kar ka ɗauka yau dan kana ta zagi kai ne farau, ba da kai aka fara ba, kuma ba za a ƙare da kai ba. Kar ka ɗauka dan kai yabo kai ne farau, ba da kai aka fara ba, kuma ba za a ƙare da kai ba."
Wannan shine, Allah ya sa mu gane.